Aƙalla mutum 30 aka kashe a wani faɗa da aka yi da ke kudancin Sudan. Daga ƙasar Najeriya ma an samu kwatankwacin irin haka a yayin da aka sami irin hakan yayin da daga jihar Filato aka samu asarar rayuka aƙalla 30 a jihar Filaton. Wasu 'yan jarida uku da ke ƙasar Burkina Faso waɗanda suke caccakar gwamnatin ƙasar yayin da gwamnatin sojin ƙasar ta tura su filin daga domin su ga yadda sojojin ƙasar yadda suke yaƙi da ta'addanci, sun bayyana yadda suka ji yayin zuwansu filin dagar. To jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, in kun san ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakkun labaran.
Sudan ta Kudu ƙasa ce wacce a tun shekarun baya take fama da rikice-rikice yayin da tsaro ya ɗan yi ƙaranci a ƙasar ta Sudan ɗin. Lamarin da a 'yan kwanakin nan aka samu mamaya daga 'yan ta'adda yayin da suka kai hari wani yanki na ƙauye da ke ƙasar ta Sudan ɗin ta Kudu, inda suka je neman shanu, lamarin da ya jawo hallaka mutane aƙalla 30. Wani jami'i da ke yankin shi ya bayyana wannan labari. To wannan kenan. Daga ƙasar Najeriya ma, daga jihar Filato irin hakan, kusan irin hakan shine ya faru yayin da aka samu asarar rayuka aƙalla mutane 30, inda wasu 'yan tada ƙayar baya suka mamaye yankin wani yanki da ke nan jihar Filaton Najeriya. Irin haka yana faruwa a wasu yankuna ta ƙasar ta Najeriya, lamarin da 'yan kwanakin nan ya ɗan yi ƙamari a jihar ta Filaton. To Allah ya kyauta. Daga ƙasar Filato yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Daga ƙasar Burkina Faso, yayin da 'yan jaridu ke caccakar gwamnatin sojin ƙasar Burkina Faso akan yadda sojojinta ke rikici da 'yan tada ƙayar baya. To lamarin da ita gwamnatin take sa ana kama masu sukar gwamnatin ƙasar suna tura su filin daga domin su ga ya yaƙunan yake gudana, lamarin da wasu 'yan jaridu guda uku sun bayyana cewa lallai sun ga yadda 'yan ta'adda ke ta'asa kuma yadda jami'an ƙasar ke iya ƙoƙarinsu. Hakan na biyo bayan yadda baya-baya suke suka a kan lamarin, yanzu idonsu ya gane musu yadda ma'aikatan suke ƙoƙari. To jama'a, ƙarshen labaran kenan. Kada ku manta, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Kar ku manta, za ku iya rubuta mana comment domin jin ra'ayoyinku, sannan ku danna mana like. Mun gode, muna godiya.